Gwamnatin ƙasar Nijar za ta fara wasu manya-manyan ayyuka guda 10 na samar da cibiyoyin peyaji a cikin hanyoyin ƙasar Nijar. Wannan gagarumin aiki an tabbata za a fara shi ne a garin Konni da ke cikin jihar Tawa. Wasu mutane da dama sun san me peyaji ke nufi, wasu kuma ba su san menene peyaji ba. Don haka za mu yi cikakken bayani a cikin shirin namu. Kamar yadda kuka ji a farkon shirin namu, a shekaran jiya ne wata sanarwa ta fito inda yake nuna cewa gwamnatin ƙasar Nijar ta sanar da cewa za ta samar da cibiyoyin peyaji guda 10 a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Amma za a fara wannan gagarumin aiki ne a garin Konni da ke cikin jihar Tawa. Wasu mutane da dama sun san me ake nufi da peyaji, wasu kuma ba su san me ake nufi da peyaji ba. Don haka muka zaɓi za mu yi cikakken bayani akan menene peyaji. Don haka kafin mu shiga shirin gadan-gadan, ka yi ƙoƙari ka yi liking in wannan bidiyon kuma ka danna subscribe a wannan channel tamu idan yau ne ka fara zauwa. Menene peyaji? Peyaji wani sansani ne da ake samarwa a manyan hanyoyi na cikin ƙasa. Ma'ana duk manya-manyan hanyoyin da ake yawan gudanar da zirga-zirga, mafi yawancin ƙasashen da aka ci gaba ana samar da peyaji kamar yadda muka muku misali a cikin wannan bidiyon. Kamar yadda kuke gani, wannan mota ta taho ne akan bisa hanyar autoroute amma ta hango peyaji gabanta. Wannan shine ake ce ma peyaji. Idan motoci sun zo za su tardo wani wuri mai kama da barriage amma ba barriage ba ne, peyaji ne. Peyaji ana tsayawa idan mota ta taho za ta tsaya, ana sa wasu 'yan kuɗaɗe kaɗan ne za a cewa duk motar da ta zo za ta biya peyaji kafin ta wuce. Ma'ana wani wurin ana sa kamar $40, wani wurin $100, wani wurin ma zai iya kaiwa jikka, ya danganta da yadda aka tsara samar da wannan peyaji ɗin. Babban abin farin ciki a wannan peyaji da za a samar a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar, peyaji ne an ce za a samar da shi kuma za a gudanar da aiki irin na zamani. Ma'ana peyaji ne wanda idan an samar da shi za a yi aiki ne da na'urori irin na zamani, wanda idan mutum ya biyo wannan hanya ya zama wajibi sai ya biya wannan peyaji ɗin. Kuma idan ya biya wannan peyaji ɗin, direct kuɗin zai tafi a aljihun gwamnati, ba wai wanda aka bari suna kula da wannan peyaji ɗin ba su ne za a riƙa ba kuɗin, wanda ko wasu za su yi tunanin ai mutanen su ne suke riƙe kuɗin, kuɗin ba su kai aljihun gwamnati ba. Mafi yawancin mutanen cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar wasu na kukan cewa su abin da ke damun su a bisa hanyoyi, wasu kuɗaɗen da ake amsa ma ba sa shiga aljihun gwamnati, suna tsayawa ne hannun mutanen da suke amsar kuɗin. To idan aka samar da irin waɗannan peyaji a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar, tabbas duk abin da aka karɓa a wajen wannan peyaji zai shiga aljihun gwamnati ne. Peyaji yana daga cikin abubuwa masu matuƙar muhimmanci a ƙasashen duniya, wanda duk manya-manyan ƙasashe na duniya da suka ci gaba akwai wannan peyaji, domin yana daga cikin manya-manyan abubuwan da suke kawo kuɗi domin gyaran hanyoyi. Mafi yawanci mutane suna ga a manya-manyan ƙasashen duniya akwai hanyoyi masu kyau, amma kuma ana mamakin kowane lokaci ana gudanar da ayyukan hanyoyi. To wannan peyaji na daga cikin abin da ke kawo gudunmuwa wajen zirga-zirga, wajen rage hatsari kuma da samar da kuɗaɗen shiga ga ƙasa. Don haka muna farin ciki idan har aka gudanar da irin waɗannan abubuwa a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Ƙasar Nijar za ta samu tsaro kuma za ta samu cikakken kuɗaɗe na shiga wanda za a gudanar da ayyukan hanyoyin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar da suke neman gyara. Za ku iya gaya mana ra'ayinku dangane da wannan ƙuduri da gwamnatin ƙasar Nijar ta ɗauka na samar da cibiyoyin peyaji guda 10, kamar yadda aka ce za a fara da garin Konni wanda ke cikin jihar Tawa. Domin Konni gari ne mai zirga-zirga kuma gari ne wanda yake a bakin iyaka. Mafi yawanci daman ana samar da irin waɗannan abubuwa ne akan hanyoyin da suke da zirga-zirga, domin ƙasa za ta amfana da kuɗaɗen nan da ake biya domin wucewa a wajen peyaji. Idan muka koma jihar Maraɗi, za ku ga a jiya ne mai martaba sarkin Maraɗi ya kai ziyara a Marché Central da ke jihar Maraɗi, inda aka samu mummunar gobara. Ma'ana dai sarkin ya kai ziyarar gani da ido ne a wannan babbar kasuwa inda aka samu asarar maƙudan kuɗaɗe, inda 'yan kasuwar suka yi wata mummunar gobara. Kamar yadda za ku gani a cikin wannan bidiyon, a ziyarar da mai martaba ya kai domin gani da ido irin mummunar asarar da aka samu a wannan kasuwa. Muna miƙa Jajenmu ga 'yan kasuwar Marché Central na jihar Maradi da kuma irin wannan mummunan asara da aka samu. Muna fatan Allah ya tsayar nan, Allah ya maida abin da aka rasa na alkhairi. Sai ku gyara zama domin kallon cikakkiyar ziyarar da sarkin jihar Maradi ya kai a wannan babbar kasuwa domin ganin irin wannan iftila'i da ya faru da 'yan kasuwar na jihar Maradi.
Dubawa da alher, dubawa da alher, duba san da kyau, duba san da kyau, duba san da kyau, duba san da kyau, aikawa da alher, aikawa da alher, aikawa da alher. Allah ta dubawa da alher, duba san da kyau.